Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajjo take cewa, "A'a," ta amsa mishi jikinta na rawa kamar za ta yi kuka. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To ki tsaya, in ba haka ba, in na shigo ba za ki dakatar ni daga abin da zan yi miki ba, ya faɗa mata. Kar ka shigo, zan tashi, ta faɗa mishi na ƙoƙarin miƙewa da sauri, gudun kar ya shigo. Amma duk da haka ta nannaɗe hannuwanta akan ƙirjinta. Ki cire hannunki please, Mudassir ya faɗa mata, yana jin kamar ya hauka. Hajjo da fargaba kar ya shigo ya sa ta cire hannun ta tsaya, amma ko kaɗan bata buɗe idon ta ba balle ta kalle shi. Mudassir ya taɓa ganin halitta mai kyau mai ɗaukar hankali kamar na Hajjo ba. Riƙe ƙofar yayi gam kamar rayuwarsa tana kan wurin, kamar ya shiga ciki haka yake ji, amma ya san in har ya shiga matsala za a samu. Oh my God, ya furta. Hajjo na ɗan girgiza mini su, ya faɗa mata cikin wani yanayi na mummunan kalamai. Please ki yi tafiya in gani, ya sake faɗa mata kamar yana neman zaucewa. Hajjo kasa motsi ta saboda ji take kamar duk duniya suna kallon ta, tana jin wani irin kunya. Ta kasa bambance me yasa yake tambayar ta yi mishi haka. Please ki yi tafiya, ya faɗa mata yana jan numfashi da ƙyar. Step ɗaya biyu ta ɗauka sai ta tsaya. Mudassir shafa kansa yayi yana jin wani iri. Hajjo kin yi a rayuwa. Oh my God, please Hajjo sake tafiya, ya sake faɗa mata. Hajjo da ta shiga tashin hankali saboda kunya cewa ta ya isa haka nan, ta faɗa mishi. Mudassir da kallon ƙirjin Hajjo ke kawai ji yake kamar zai zauce. A'a ki ina son in gan yadda kike tafiya ne, ya faɗa yana tahowa. Bai san sanda ya tafi da gudu zuwa wajen ta ya hugging ɗinta kamar zai karya ta ba saboda force da ya yi amfani da shi. Sai kawai ya fashe da wani irin kuka gami da riƙe fatar jikinta da yake jin gabaki ɗaya kamar jikinsu ɗaya ne. Ya daɗe yana jin kalaman Diamond, bai taɓa yarda wannan maganar ba sai yanzu. Yadda fatar jikinta ke santsi, ji yake abin yana ƙara yawa. Tamkar ya riƙe auduga da aka ɗan saka ruwa haka yake ji. Bai taɓa ɓare skin ɗinta ba sai yau. Rungume ta yi sosai kamar ƙashinta zai ɓalle. Ba ƙaramin zafi Hajjo ta ji ba. Ga ɗan kamar ƙaramin jikinta, ba wani girman jiki gare ta ba. Yadda ya rungume ta kaɗai da ƙarfi ya sa ƙirjinta yana mata ciwo sosai. Magana ma kasa yi, ya kasa ma yadda zai yi mata magana. Sai ya rinƙa yin maganganu cikin yaren Turanci, wanda ita kanta ba ta fahimta dan ɗan Turancin da aka koya mata ba irin wannan wanda yake mata ba ne. Jujjuya ta kawai yake yadda yake so. A hankali ya fara jan numfashi a hankali a hankali. Inda za a kashe ta san me yake faruwa da shi ba, kawai dai ta jikinsa na rawa sosai kamar an jona mishi electric shock. Bai daina kuka ba, ko bai daina jijjiga mata jiki ba. Hajjo tsayawa sauraron ikon Allah ta ji kamar zai karya mata ƙashi. Sai da ya dawo hayyacinsa ya sake ta yana cewa kallon ki kawai ya bani nutsuwa, ya faɗa yana nishi. Baby gaskiya kin yi, ya faɗa yana jin daɗi. Still dai idanuwan ta rufe dan ko kaɗan bata yi gigin buɗe ido ba. Haɓarta ya ɗaga ya ɗora bakin shi kan nata. Yanzu ya fahimci yadda kiss yake aiki, yadda yake shan bakinta wani abu ne daban. Yana son jin numfashinta. Jikinta ya dinga shafa a hankali wannan lokacin a hankali, yana jin yadda jikin shi ya yi wet gabaki ɗaya. Bakin shi ya shirya a hankali kafin ya ce, Hajjo tunda nake ban taɓa jin jiki irin naki ba, ya furta mata a hankali. Daɗi Hajjo ta ji, as daman Hajiya ta faɗa mata yadda take treating jikinta, ba yadda za a yi ya ji fatar ta wata iri daban. Yanzu ta san abin da ya sa hakan ya faru. Zan yi rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata, ya faɗa mata. A hankali ya kai hannun shi ƙasa yana zagaye private part. Da sauri Hajjo ta yi durƙusa ta riƙe mashi hannu. Dariya ya saki ya ce, ki kwantar da hankalinki Hajjo. Ni ban tabbatar da cewa kin girma a gare ni ba, da haka sai kin ƙara ƙwari. Ya faɗa da dariya a fuskarsa da kalamansa. Kiss ya sake mata.
In yi wankan nan? Ya tambaye ta. Kafaɗa ta makale mishi, dariya ya kafin ya ce, shikenan, bari in je in yi wankan. In kin fito ki shirya, za mu je family house ki ga ƙannena, ya faɗa mata kafin ya juya ya bar banɗakin. Sai ta ji ya tafi ya fita ya kulle ƙofar, sannan ta samu ƙarfin gwiwa ta buɗe idanuwanta. Ajiyar zuciya ta saki, ta juya ga madubi ta fara kallon kanta, especially ƙirjinta, don tabbatar da yana lafiya, yadda suke mata zafi kamar ya mata tabo a wajen. Duba shi ta ga komai yana lafiya ƙalau, amma suna mata zafi. Juyawa ta tana kallon jikinta sosai, sai dai ta gama dubu da ta yi sauri ta ƙarasa wankan don kar ya dawo, saboda ta lura yana cikin hauka. Hajiya Shahida tana asibiti. Daren da ta koma gida babu abin da take cewa sai mama na kin cuce ni, baki bani shawara na gari ba, gashi na rasa komai nawa, take ta maimaitawa ba tare da wani yana jin ta ba. Tana kuka, tana kuka sosai kamar idanuwanta za su fito, amma ba su taimaka mata. Dakta da ya zo duba ta yi mata allurai har da na bacci. Bata farka ba sai washe gari wajen ƙarfe 12 na rana. Kallon ɗakin ta yi sanda ya buɗe da ƙarin ruwa a hannunta. Tana tunanin menene ya faru da ita, sai kuma tana cikin rashin lafiya ne. Sabon kuwa ta fara maimaita, an cuce ni, na yi ƙoƙarin raba ɗaya da uban shi, gashi ni an raba ni da gidana da yara na huɗu. Wayyo kai tona, wayyo mutuwa zo ki ɗauke ni, Rabbi ka ɗauke ni daga wannan rayuwar, wannan ciwon ba zan iya ɗauka ba, take faɗa bayan da ta gano ashe nawa bata gida, bata da kowa sai uwarta wadda ta bata shawara mara kyau. Dakta ne ya shigo da wata nurse da ta ci gaba da magana kamar yadda take. Don Allah Hajiya, ki miƙa Allah lamarinki, kowa me ya faru in kika yi haƙuri zai wuce. Girgiza mishi kai ta yayin take kuka ta ce, babu sanda zan iya koma gidan mijina abin so na, babu ranar da zan iya koma yarana. Ga nawa damuwan ba mai wucewa ba ne, mahaifiyata ta cuce ni, bata bani shawara na gari ba. Dan Allah ka kira Alhaji Mudassir ya kawo min yarana in gansu kafin in mutu, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Hajiya, please ki kwantar da hankalinki, za ki warke. Amma in kika ci da irin wannan abubuwan zai zama matsala wanda zai iya sanadiyar mutuwarki, please. Da sauri ta ce, Dakta, babu wani abu da ya saura, babu wani abu da zaka iya taimaka min da shi da zan warke da wuri, please. Komai yana min ciwo, na riga na rasa komai. Please, ta faɗa cikin voice ɗinta da bai fita sosai. Dakta ya girgiza kafin ya ɗauki injection da ke kan tray da ke hannun nasu ya fara mixing injection ɗin da zai bata. Har a lokacin tana roƙarsa akan ya kashe ta ko kuma ya bata allurar da zai kashe ta. Banza da ita har sai da ya zo bata allurar ta riƙe mishi hannu ta ce, ba na son samun lafiya, ina son na mutu, please, ba na son samun lafiya. Ba yadda za in koma, ta faɗa mishi yayin da take riƙe da hannuwan shi gam alama ba zai bata allurar ba sai in mutuwa ne. Hajiya, please, ban taɓa ganin patient irin ki ba. Ki bari in gama in tafi, ya faɗa mata. Wallahi ba ka yi min sai in dai ba mutuwa za ka yi min ba. Ina sa mutu, ta faɗa tana riƙe shi sosai. Ajiya zuciya ya saki kafin ya ce, ai shine zan yi miki na mutuwan ne, ya amsa mata. Kawai sai ta saki dariya ta ce, rantse da Allah, ta faɗa cikin yanayin hauka. Na rantse, ya faɗa mata. Yawa dakta, na gode sosai. Ina son in manta dukkan wani ciwo na, ta faɗa tana sake hannun shi tare da limshe idanuwa da murmushi a bakinta. Kallon nurse ɗin dakta ya yi mata wani alamar ita ma ta yi mishi before ya bata allura ya fita. Yana fita ya kira family ɗinta tunda suna kiran Alhaji Mudassir suka tambaye shi abin da ya faru, ya faɗa musu ba su je ganin ta a hospital ba saboda duk ba su goyi bayan ta ba. Lambar family ta da ke saman file ɗinsu ya fara kira don san daman tun asali nan ne hospital ɗin da suke zuwa. Wani babban yayan ta ya kira, bayan ya ɗauka dakta ɗin ya gaisa su, dakta ya ce akan jikin Hajiya Shahida ne, bai ƙarasa ba. Wani daga ɗan Alhaji Mudassir ya girme shi ya ce, sai aka yi yaya, ni na kawo ta asibitin, me yasa kuke kira na yanzu, ya faɗa cikin fushi sosai. A cikin family dama ana fidda zakka, wasu mutanen ba mutanen kirki ba ne ba. Mummunan halin su yana cikin jikinsu. Duk plan ɗin Hajiya Murja diyarta suka yi babu wanda ya sani. Tsakaninsu ne, ko sanda ƙaninta ya sai da mota bai san menene dalilin ba. Ok, shikenan, kar ka damu, kawai dai ban san wa zan kira ba ne. Tunda kai ma kamar mahaifi take a gare ka. Dakta bai karasa ba Alhaji ya ce, ba na son in sani, ba na son sanin abin da ya faru. Ko ma menene ya faru ita ta biya baya. Ta ɓata mana sunan family. She is so able. Kar ƙara kira na akan case ɗinta, ya faɗa yana kashe wayarsa. Dakta kallon wayar yayi ya rasa abin yi saboda bai san me ya kamata ya yi mata ba. Shin zai duba ƙwaƙwalwarta ne ko kuma asibitin mahaukata zai kai ta? Bai san exactly abin da ya faru da ita ba, kuma rashin yin hakan da wuri zai iya haifar da wata matsala daban.
A cikin ƙwaƙwalwarta. Lambar da yake biya elder brother ɗinta ya sa ya kira shi ma suka gaisa lafiya. Yana kawo mata magana Hajiya Shahida ya fara cewa, "Hala baka san abin da ta yi ba. To bari in faɗa maka, so ta yi ta kashe ɗan mijinta. Wallahi na ƙoƙarin yaya Mudassir da ya barta bai karta ga hukuma ba. Wallahi ne ko uwata ce ta kai ɗana sai na yi maganinta. Please, in ma mutuwa ta yi ka bar ta ta mutu. Mugun iri bai da amfani a zuri'a." Mama ta yi ta ziga ta da yawa. Ta shiga cikin ƙwaƙwalwarta, gashi ya kai ta ya baro. Wallahi in har yanzu ban san na haɗa jini da makashiya ba. Ji nake kamar mafarki ne. Inda akwai faɗa mama yaya Mudassir yayi ba yarda za mu yi ba, amma da yake mun riga mun ga hujja. Ya jera mishi jawabi. Dakta da ke zaune sai shafa goshinsa kawai yake yi yana tunanin me yasa Hajiya Shahida ta aikata haka, san abin babu daɗi. Alhaji Mudassir shi mutum ne waye, don da ya ɗauki rikodin ɗin CCTV camera ɗin sai ya rikodin ɗinsa ya ajiye. Da ya tambaye shi me ya faru cikin man sai ya tura masa abin da ya faru. Don saboda kada su ga laifinsa, ko kaɗan bai damu ba in har su family ɗinta suka fidda bidiyon ɗin ya bazu a duniya social media, don ba tura kowa ba sai danginta na jini. Ko kaɗan bai da bakin faɗa masu. Ya san za su yi ta magana cece ku ce akan haka. Shi kuma baya son dogon labari na haushi, shi yasa ya yi dabara ya tura masu su gani da kansu. Duk wanda ya gani sai ya ce me yasa ba kashe shegiya mun huta ba? Shi kuma sai ya rufa da ai yanzu za ku iya karɓan hukuncin a hannunku. Sau nawa kuma ake yankewa a yarda? Ai an saba yankewa an yarda. In ko inda nake ba zan zo ba. Ai kawai kamar ta ji abin da ke damunta, ya faɗa mishi a taƙaice. At least shi wannan yana da sauƙi kan na farkon saboda ba kashe mishi waya ba sai dai suka yi sallama. Dakta da ya shiga ruɗani a siyarsa wadda zai kira, dole ya kira Hajiya Murja, wato mahaifiyarta. Hajiya Murja da ke diresan don tahowa hostel. A duk yaranta sun ce sai ta yi jinyarta da kanta, ba su zuwa, har da autarta da Shahida take wasa da ita. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, lafiya kake kira na?" Ta faɗa cikin tashin hankalin ta sai in kana da mara lafiya dakta kuma ya kira ka da akwai matsala. "A'a, babu damuwa Hajiya, kawai dai na ga babu kowa. Sannan kuma akwai abin da nake son na faɗa miki." "To fa menene?" Ta faɗa cikin damuwa. "Yaushe zaki zo asibiti?" ya tambaye ta. "Yanzu ma shiryawa nake, amma ka faɗa min menene," ta faɗa tana ihu. Saboda duk yaranta bata da kamar Shahida. Saboda ita ce ta ɗauki karaktar ta, shi yasa bata haɗa ta da kowa. Shi yasa ta hana ta yi aure, tace sai Mudassir, don ta san yadda za ta dinga shiga tana fita har sai da yarta ta auri Alhaji Mudassir. "Ba damuwa Hajiya, sai kin shigo," dakta ya faɗa mata. "A'a, ka faɗa mini," ta faɗa cikin ihu yayin da take dafa ƙirjinta. Autanta yana zaune sai binta kawai yake da ido. Shi dai babu alamar damuwa ko tashin hankali tare da shi. Yana zaune cikin kwanciyar hankali kamar ba ɗan adam ake magana ba. Jiya Hajiya ta kalle shi ta watsa mishi harara, shi kuma ya kawar da kanshi gefe. Kamar ba ita take kallon shi ba. "Hajiya, na ce kar ki damu, sai kin zo min yi magana," ya faɗa mata. Jikinta na rawa ta kashe wayar kafin ta kalli ɗanta ta ce, "Wallahi kai mugun batu ne, kar ka damu, wata rana za ka ƙara neman wani abu daga gare ta, da kaina zan hana ta baka," ta faɗa tana ɗora hijab ɗinta bisa kai. "Wai mummy, kina ganin kamar ita ta bani duk abin da na buƙata? Kin manta ba aiki take ba, daga wajen Uncle Mudassir take samun kuɗi. Ai ko yau na je wajen shi na nemi kuɗi zai bani, so please stop making deal out of this kuma." Maganar gaskiya babu wanda zai ji abin da ta yi da zai tausaya mata, wacce ta so ɗaukar rai, haba, ai duk wanda ya tausaya mata ma shi ma gaskiya mummunan hali ne da shi irin nata, ya faɗa yana miƙewa don kar Hajiya ta jiyo kan shi. Tana kallon shi ya shiga ya bar wurin tana kallon shi saboda kalaman da ya faɗa, wato yana faɗa mata cewa da sa hannunta. Da sauri ta sa ‘yar aiki ta ɗauka mata basket ɗin abinci suka fito zuwa asibitin. Dan dakta ya faɗa mata in har bata son something wani abu ya faru da ita, ta ɗauke ta kai ta asibiti. Idanuwa ta zaro ta fara salati tana cewa san ba haka ba, ƙwaƙwalwarta fa ƙalau take. Wallahi, ta faɗa tana barin ofis ɗin shi a fusace. Bangaren Salim kuma mom ɗin shi ta dage da maganar aure tun da aka fara maganar san bai ce ƙala ba ko kaɗan. Bata ba shi damar yin magana ba. Ita dukkan tunaninta in har ya samu mace a rayuwarsa zai manta da wata Hajji tun da yanayinsa yana ba ta tsoro. Ko wanda ya yi jinyar shekara 2 bai kira shi rama ba. Yau ya shiga ɓangaren ta kira shi kanshi ƙasa, ita kuma mum ɗin shi tana cewa wai baka je kun yi magana da Hairu ba? Ta tambaya a taƙaice. Shiru ya kan shi ƙasa ya koma kalan tausayi kamar ba kasti ba da International Casanova da idon shi bai ganin mata ya ƙyale. Da kai nake fa, ta sake faɗa mishi. "Mommy, kin san ban son auren nan, kawai Kina son ki tursasa ne a kai. Bai ƙarasa ba Hajiya ta ce, ba surutun banza na ce kai ba, cewa na yi wai ba za ka je wurin ta ba. To in ma baka son ranka ya mugun ɓaci, make sure ka je wurinta. Ina fatan ka gane, ta faɗa mishi. A hankali ya ɗaga mata kai, ta shiga bani waje sakare kawai. Ko kafiri ya san samu ya san rashi, sai kai uban hauka. You better be yourself, if not haka za a yi bikin ƙananan ka. Ga kanan kana kama da wanda ya jinyar shekaru, ta faɗa mishi. Sai dai bai ce ƙara ba, ya miƙe koma ɗakin shi. Kwanciya yana jin wani irin rashin farin ciki. Ya manta rabon da ya dariya, rabon da ya saki murmushi da wannan bakin. Tunawa ya da tun sanda ya ga Hajjo, ya ji kwata baya buƙatar kowace mace a rayuwarsa. Miƙewa ya ɗauki laptop ɗin shi. Akwai abubuwa da yawa da ban dariya wanda yake kallo. Buɗe laptop ɗin yayi, ya buɗe ɗaya daga cikin folder ɗin da ya kalla saboda ya cewa shi har yanzu namiji ne ko kuma ya, amma abin da ya bashi mamaki babu abin da ya faru da shi. Abubuwan idan ya kalla sai ya ji tabbas yana da lafiya, amma kuma hakan baya ɗaga mishi hankali, tamkar yana kallon maza ƴan uwan shi haka yake ji. Wulla laptop ɗin yayi ƙasa yana cewa ta ɗauke wani abu a tare da ni, ya faɗa yana koma ya zauna tare da dafa goshinsa kamar zai kuka. Haka ya koma ya kwanta yana tunanin me zai faru ko har aka yi mishi aure ba tare da wani fila tare da macen ba, me take tsammanin za ta samu a tare da shi? Wayar shi ya san inda wani talaka ko ɗan ƙauye ya auri Hajjo da babu abin da zai hana shi zuwa har inda take same ta ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta, ya yi rayuwa da ta har abada. Abin haushin da har yanzu bai san yana ƙaunarsa ba ne ba, shi dai a tunaninsa kawai yana son ya yi amfani da ita shine an wuce wurin.
Inda ya san son ta yake yi, da zai lallaɓa ta ne har ya aure ta, amma sai ya saka iskanci a gaba ya tona kan shi asiri. Tunanin irin rayuwar da suke da Mudassir kaɗai yana kashe shi. Yana son ƙirjinta, yana son komai nata, yana son ya kwanta da ita, bakinta da komai. Sai gashi yanzu ya zama mallakin wani. Jiya ya hawaye yana nan zubo mishi, ya yi saurin shigewa banɗaki. Hajjo na fitowa daga wanka, ta fito ɗaure da tawul da kuma ɗaya bisa kanta wadda ta naɗa gashinta da shi. Ta fito da fargaba kar ya ganta kuma ta fito haka, don duk da yana ganin ta zindir, duk da hakan tana jin kunya. Tana leƙowa ta ga babu kowa, ta yi saurin fitowa ta nufi wajen bag ɗin da take cikin ɗakin wadda ke ɗauke da kayanta. Ƙatuwar bag ɗin ta buɗe ta kayan ciki duk ba a ɗinka su ba. Ɗayar ma ta buɗe ita ma haka, in short duk bag ɗin babu kayan da aka ɗinka a ciki. Baki ta turo ta koma ta zauna ta kai ta ga kayan shafa irin na cream da sauran kayan gyaran jiki. Still irin na gidan Hajiya Fatima. Bakin mirror ta koma ta zauna ta fara shafa cream a jikinta kamar yadda ta koya mata. Shi ma Mudassir yana wanka ya fito, sai ya tuna shi ma nashi bag ɗin na ƙasa, kuma duk kayan da aka ɗauko mishi babu wanda yake da ra'ayin sakawa. Hakan yasa ya sauka ƙasan bene ɗaure da tawul, inda shi ma har waje sai ya fita da tawul da ke ƙugun shi. Yana sauka ya ja bag ɗin shi da ya tattaro wasu daga cikin kayansa daga gidansu, ya je da shi gidan Hajiya Fatima cikin mota da kuma ɗayan bag ɗin da ya saka su a irin su turarurruka da kayan gyaran gashinsa. Jan sai kamar zai tafi ɗakin da ya yi wanka, sai kuma ya ga
Ƙofar ɗakin Hajjo take. Shi da wannan raba ɗakin da mata suke yi hakan ba daidai ba ne, kawai dai zai dinga ɗaga mata ƙafa saboda shekarunta. Ya san haka yana faruwa daga lokacin da mace ta ɗauki ciki ta haihu a rinƙa raba ɗaki. Haka nan ba zai yarda ta samu ciki a yadda take da ƙarancin shekaru ba, sannan ko kaɗan bai son a ce ya fara keta ta a yadda take ƙarama. Ya san za ta ji ciwo sosai, baya son ya haka cikin rashin imani. Duk da haka yana jin farin ciki, jikinta ma kaɗai ya isa ya gamsar da shi, hakan ma kaɗai ya isa sa. Da zarar age ɗinta ya kai zai buƙace ta. A yanzu tazarar tsakaninsu yana shekara 28, ita kuma tana shekara 17 to 18. Ya riga ya san inda waɗanda suka san shi a can ƙasar za su gan shi da su. Da ba ƙaramin dariya za su mishi ba, saboda su can sun yarda da auren within age mate. Yana zuwa bakin ƙofar ya ajiye bag ɗinta, ta buɗe ƙofar da sauri. Hajjo da ke zaune gaban mirror tana shafa mai ta sha jinin jikinta, tare da sadar da kai ƙasa. Tana jin kamar ta nutse ƙasa saboda tuna da abin da ya faru ɗazu. Tana kallon abin kamar hoto kuma tana feeling hannun shi a jikinta ko a yanzu da take zaune. "Baby," ya faɗa yana sauko da bag ɗin ya shigo da su. "Na'am," ta amsa mishi cikin sanyin murya. Wani abu da ta lura da shi, ita kaɗai ta damu da abin da ya faru ɗazun, shi kam ko a jikinsa. Bag ɗin da ya shigo da su yana cewa, "Baby, baki gama shiryawa ba, ni har na kusa gamawa," ya faɗa yana dire jakar kan gado. "Okay," ta amsa mishi kanta ƙasa. Kallon ta ya saki murmushi kafin ya ce, "Baby, wai baki faɗa min abin da kika ce an koya miki ba? You know last time kin faɗa min a waya za a koya miki Turanci," ya faɗa yana buɗe jakakkuna guda biyu. Yana neman abin da ya saka. Hajjo da ke satan kallon shi ta madubi ta rasa bakin da za ta yi magana. Bai taɓa ganin mutum da ƙira kamar nashi ba. In short, bai taɓa ganin namiji tsaye da tawul ba. Kuma Mudassir yana hakan ba tare da lura da komai ba. Banda abin da ya saka ba abin da yake nema. Kai ya ɗaga
Hajjo da ke fama kallon shi ta madubi ta yi saurin sauke kanta ƙasa da murmushi. Murmushi shi ma ya saki. "Ki faɗa min abubuwan da aka koya miki," ya faɗa yana ɗauko wasu kayan daga cikin bag ɗin. "Ai suna da yawa," ta amsa mishi kanta ƙasa da murmushi, ba don komai ba sai don yadda jikinsa ya burge ta. Asali ma fatarsa ta yi matuƙar yi mata nisa da fatarta saboda haskenta. Hakan nan sai ta yi imagine yadda ta samu ɗa fari fiye da ita. Ita kanta ta san ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Yawanci ana samun mata farare sai a samu miji baƙi, amma ita fa mijinta fari tas sai kuma ita baƙa. She is too lucky da ta samu wannan mutum. Gani take ba ta iya ƙosawa da shi. Tunawa ta da statement ɗin Hajiya Fatima na cewa ita mai sa'a ce da ta auri mutum kamar sa. Tabbas haka ne. "Baby, tell me." Karkaɗan ya faɗa yana fidda kayan gyaran gashin shi. Sai kuma yana fidda boxer da zai saka. "Ai suna da yawa," ta amsa mishi da murmushi tana zaune inda take ba tare da ta yi komai ba. "Na ji, faɗa min guda biyu kaɗai," ya faɗa yana cire tawul ɗin da ke jikinsa don saka boxer ɗin shi. Da murmushi ta ɗaga kai ta mirror sai ta ga mutum zindir yana saka wando ta mirror. Bata san sanda ta ce, "Wai wani irin mutum ne wannan?" ta faɗa da ƙarfi. Da sauri ta ɗora hannunta kan bakinta tana rufe ido ga Mudassir ya yi ta sosai. Barin boxer ɗin ya iya gwiwarsa ya nufo ta yana cewa, "Ni kike cewa hakan ko?" ya faɗa yana ƙarasowa inda take. Ya faɗa yana zuwa gare ta da wandon shi ƙasa da dukan jikinsa a buɗe. "A'a, ba kai ba," ta faɗa cikin sauri tana rufe fuskarta. "Na ji," ya faɗa ina ƙarasawa kusa da ita. "Ba na hannunki," ya faɗa mata. Idanuwan da ta rufe ta miƙa mishi hannunta. Tana matuƙar jin farin ciki tunda bata buɗe ido ba. Hannun ta miƙa mishi ya kama ya ɗaura akan jikinsa yana cewa, "Kin ga wannan shine abin da ke jiranki," ya faɗa mata cikin dariya. Sam Hajjo bata gane me ya ba ta riƙe ba. Idanuwanta gabaki ɗaya rufe suke. In fact, abin da ya bata ko kaɗan bata gane ko meye ba. Ta dai ji abin yana da laushi, sai ta taɓawa take tana son ta tuna ko meye wannan abin da ke jiranta. Mudassir yana kallon ta yana limsa idanuwa out of jin daɗi. Lashe baki yayi kamar tsohon maye yana kallon yadda take taɓawa zuwa wajen ball ɗin shi. Hajjo kan bata gane me ba, kuma kunya bai barinta ta buɗe ido. Yadda abu mai laushi ya fara komawa mai ƙarfi ya sa yanayin face ɗinta ya sauya. A hankali ta kai hannu wajen ball ɗin shi ta saki ihu gami da sakin ihu. Tana miƙewa daga inda take da gudu ta rasa inda ta je ta. Wani ɗan mugun faɗuwar gaba ta ji. Yanzu ta riga ta san meye ta riƙe. Wani irin dariya Mudassir ya saki kafin ya ce, "I love you, my beautiful wife. You are going to have a lot of fun. Kawai Allah ya ara mana lokacin matata," ya faɗa cikin matsanancin dariya ba don komai ba sai da ta yi behaving. Hajjo kam sai ta tabbatar ta bashi baya sosai ta ɗan yi bending tana numfashi da ƙyar. Alamar tsoro da kuma fargaba. Ba taɓa ganin ko taɓa jikin mutum ba, babban mutum ba. Ba taɓa tunanin Mudassir zai miƙa mata jikinsa da hannunta ba, sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa ta auri miji ɗan duniya mara kunya. Bata san how long it's going to be ba, amma tana ganin da wuya ta saba da halin nan. Ji take ba ta taɓa koma yadda take ba. Taɓa mishi ball da ta yi ya tabbatar mata da abin da ta riƙe. Ta ga yadda na yara yake, tunda tana da ƙanne maza kuma tana musu wanka. At time sai ta dinga tunanin yadda yake tun suna yara haka yake ko kuma sun girma. Tabbas ta tabbatar ta yi kuskure. Yadda maza ke dariya ka san she is good in dariyar ƙeta. Yana dariya sosai, hakan ya sa zuciyar Hajjo ta riƙa shaking har kanta. "Why kike gudu?" Wasu abin da ya faɗa cikin dariya sosai yana mai da shirt ɗin shi. Banza Hajjo ta yi da shi ta tsaya da zuciya tana bugawa da ƙarfi. "Na mai da wando na. Zo ki saka kayanki," ya faɗa mata yana koma wajen kayan shi da ke kan gadonta. Sil tana tsaye ta bashi baya bata jiyo ba. Wando ya ɗauka ya saka ya ɗora da riga ya ce, "Na gama shiryawa, zan je in yi sallah. Make sure kin gama kafin in dawo, ke ma kin yi sallah. Wajen wardrobe ɗin nan zaki kalla," ya faɗa mata yana mai da zip ɗin bag ɗin shi. Dan jiyo Hajjo ta gan shi tsaye yana sauke bag ɗin daga kan gadon, ta yi saurin ɗauke kanta. Murmushi ya saki tare da girgiza kai, ya ɗauko wasu daga cikin kayan gyaran gashin shi ya dawo gaban mirror ya ajiye, sannan ya fara shafa su kamar yadda ya saba. Har lokacin Hajjo bata sake motsawa ba, kallon ta yayi ya ce, "Kina man haka za mu ɓata da ke, maza ki zo ki shirya," ya faɗa mata babu wasa a voice ɗinsa. Baki ta turo daga inda take tsaye. "Ai babu kaya," ta amsa mishi cikin shagwaɓa. Kallon ta yayi yana spraying ɗin hair ɗin kanshi ya ce, "Baby, ga bag ɗinki nan," ya faɗa mata. "Ai duk ba ɗinka ba," ta amsa mishi. "You mean duk nan babu na sawa?" ya tambaye ta yana ƙara spraying ɗin kansa. A hankali ta ɗaga mishi kai. "All right, bari in ɗauko sauran bag ɗin. Ban gane wanda kayan ki yake ciki ba. Bari in dawo sai in shirya miki gashin ki," ya faɗa mata yana juya ya bar ɗakin ya bar Hajjo. Wato ƙarshen abin da ya faɗa ya shiga ƙwaƙwalwarta, wato zai gyara mata gashinta.
Kalaman ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ta san hawa maza ke nuna ƙarfi da iko kan matansu, irin zaman inna da babanta. Ya sa ko kaɗan ba ta ganin mutane kamar Mudassir suna rayuwa, amma ta tabbatar cewa ba ta yi daidai ba. Shi kan nan daban ne, ta san ta bi ƙofar da kallo ba, duk da baya wurin ya fita. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki tana jin wani irin farin ciki. Wato zai zaunar da ita ya gyara mata gashi. Tana matuƙar jin kunyarsa, amma tana matuƙar son ta gani ya zauna yana gyara mata gashi. Ko minti 2 ba abin Mudassir ya dawo da wasu jakunkunan biyu. "Oh baby, har yanzu kina nan tsaye? Ni fa bana son laziness. Ya kamata ki riƙa yin abu da sauri. Ki riƙa yin abu cikin hanzari ba sanyin jiki ba. Please. Ki yi sauri ki saka kayan ki ki sallah. Ki tuna ni zan gyara miki gashi," ya sake faɗa mata. To, ta amsa mishi tana takawa zuwa wajen jakunkuna.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.